أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan mun isar da dumbin godiya zuwa ga Ubangijin talikai, muka yi salati da sira zuwa ga manzonmu sallallahu alaihi wasallam da shi da iyalan gidansa duka da sahabansa baki ɗaya. To yan uwaye, muna muku gaisuwa na musulunci shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma muna ce muku barkanmu da warhaka. Barkanmu da warhaka. To Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mana mizani. To yau kuma kaman kullum mai kowa mai komai ya ba mu dama, za mu fito kuma mu yi magana game da zancen haji, kamar yadda yani karatunmu da ya wuce mun yi magana game da umura. Muka nuna wajibin umura shine guda uku, shine dokan ihrami da niyya. Na biyu muka ce shine tawafi, na uku ita ce sa'ayi. To mun yi bayani dai iyakacin gwargwadon da Allah ya sauwake mana. To insha Allahu yau kuma za mu ɗauko magana game da batun haji, yanda alhajiya za ki yi haji. Kamar da muka ɗauko cewa da yawa muna yin tamattu'i ne. To wannan tamattu'i da muke yi, to mun gwada tamattu'i, kin yi umura, bayan kin yi umura kamar da muka yi magana, bayan kin kare sa'ayi za ki yi tahalili lokacin kin fidda ihramin ki kenan. To har kina jiran yaumi tarwiya. Yaumi tarwiya shine ranar da haji watan Zulhijja yake da kwana 8. To wannan rana she dukan alhazai kowa zai yi wanka a gidan shi a mazaunin ku, mikatin ku kenan, lokacin babu zancen mikati kuma. Cikin gidanku inda aka sauke ku, wurin nan ne za ku yi wanka kamar irin yadda kuka yi wanka wancan na umura, sai ku kuma doko ya ake kiran shi hijabin ku ku saka, yani ihramin ku kenan. Bayan kun saka ihrami kin kare, a lokacin kuma addu'an da zaki yi ne, sai ki yi addu'a cewa labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma hajjan, yani zaki ce na ansa kira Ubangiji, na ansa haji. To lokacin kuma sha a soma talbiya. Wasu malumma sun ce zaki yi nafila raka biyu bayan kin kare, wato ya'ani kin kare wankan sarki, kin yi alwala, kin saka kayanki, sai ki nafila raka biyu ki ce labbaik Allahumma hajjan. To wasu kuma malumma ma sun ce bai inganta ba. Yawa da kin saka ihramin ki in ya dace kamar da yawancin ya dace da ya ake kiran shi sallah, in ya dace da sallah kika yi sallah haka, sai ki saka ki ansa labbaika Allahumma hajjan. To yanzu za a so talbiya, to za a kwashe alhazai a kai alhazai zuwa Mina. To da an je Mina Za a je a kwana, idan gari ya waye to lokacin in kun kai Mina sai ku yi sallan Maghrib da Isha, kun yi zuhur da asir daga cikin Makka, ya so abin nan Maghrib da Isha sai ku yi shi daga Mina, sai a yi shi kasari. Maghrib raka uku, Isha raka biyu. Za a kwana daga Mina, gari ya waye sai a kwaso ku a kawo ku daga Arafa. To idan an zo Arafa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alhajju Arafa, ya ce haji Arafa shine haji. Wanda bai samu Arafa ba to lokacin bai samu haji ba, ko yayi aikin ga duka baki dai sai bai samu Arafa ba, to sai dai ya zo wani shekaran kuma ya nanata shi. Kuma Arafa shi kuma yana da bidaya, yana da nihaya. Akwai farko, akwai ƙarshe, inda ake ce nan ga shine bidaya na farko, bidayan Arafa inda mutum zaka zauna. Shi sa kowace alhajiya ta yi ƙoƙari cewa ta zauna cikin inda yake wurin Arafa, ba inda ke zaki ji sanyi ko zaki ji iska ba. Inda aka ajiye ke zama wurin Arafa ne, to wannan wurin nan ne wurin zamanki, domin saboda ki samu abin da kike so. To zaman Arafa kuma da za a yi, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wani irin addu'a ne ake ranar Arafa. Addu'ar ranar Arafa shine mutum ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wanga shine abin da kuma ya kamata mutum zai ta yi. Bayan kin yi talbiya har kin je kin kai Arafa, kuma Arafa kuma yanzu lokacin abin da zaki ta yi kenan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shi zai zamo miki firanki. Yar uwa, Arafa ba wurin hira ba ne. Kada ki je ki kai Arafa zaki ta fira, zaki ta surutu, za a yi ta wasu abin nan sumbatun da bai dace ba. Yauwa, mu san cewa wannan rana ma ne ranan da yake babban rananki, ranan da Allah zai sauko saman duniya ya yi yafiya. Allahu akbar. Bisa yar uwa, ki kula da kanki, ki kula da wanda ke kusa da ke. In bata sani ba za ta yi fira, yar uwa, ki jawo ta. In bata sani ba za ta yi fira, ki tabo ta. In bata sani ba za ta yi abin da bai dace ba, ke ma yi amur bil ma'ruf daga wurin. Allah ya saka ma malumma da alkhairi. Akan samu wasu malumma su shiga hema suna dan tunasarwa, domin saboda bayin Allah su komo da hankulansu cewa kamar inda suke nan suna kusa da Allah, sun fi kusa da Allah a wurin nan. Shi sayan uwaye, Alhaji Arafa, Alhaji Arafa, Arafa shine haji. Idan mutum bai samu haji ba, ba shi da Arafa. Shi sayar uwa, ki yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ya zamo cewa wannan rana zaman kin nan za ki zauna kina ambatan Allah. To ana cikin ambatan Allah wannan ranan har azafar ya kai, za a zo a hada azafar da la'asar ne a yi shi kasari. To bayan haka marice ya shiga, to lokacin kowa zai tashi ya yi addu'a. Ki roki ma kanki addu'a, ki roki ma ‘ya'yanki, ki roki ma mijinki, ki roki da dukkan makautanki, ki roki ma iyayenki, ki roki ma waɗanda ma suka baki sako, hai adda ma musulman da ba su baki sako ba duka ba, a royi musu addu'a, a roki musu Allah. Ki roki, ki roki, ki ko makiyanki ma ne ki roki mata, domin idan makiyanki ta shiryu to ke kin futa da wahalanta. Shi sa roki ma kowa wannan rana. Shi sa an yi addu'a, an yi addu'a. Sa wannan rana marece na lokacin da aka ce mu tashi, alhazai su tashi su yi addu'an nan, a lokacin aka ce lokacin Allah ya sauko daga saman duniya. Allah.